Tasirin addu'a da amfanin addu'a da muka gani da wanda muka ji, wani mu ya shafa, wani wasu ya shafa, wasu Allah ta'ala da kansa subhanahu wa ta'ala ba mu labarin annabawa da suka yi addu'a Allah ya amsa musu. Ga misali guda bakwai daga cikin tasirin addu'a da Allah ya gaya mana Alƙur'ani. Annabi Ibrahim ya roƙawa Maka abubuwa guda biyar, kuma duka abubuwan nan guda biyar sai da Allah ya tabbatar da su. Abu na farko ya ce, Rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Bayan ya gama gina Ka'aba, shi da ɗansa Annabi Isma'il sun yi addu'ar Allah ya karɓa, sai ya ce, ya Allah, ina roƙonka wannan gari ka aiko musu da annabi kuma daga cikinsu. Sannan idan annabin ya zo, ya karanta musu ayoyinka, ya sanar da su littafi, kuma ya tsarkake su, ya musu tarbiyya. Kuma Allah ya amsa wannan addu'a, ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya yi addu'a ta bai bija hazal balada aminan. Allah, ina roƙonka ka sanya wannan gari ya zamo gari mai aminci, ya zamo gari mai zaman lafiya, ya zamo gari mai nutsuwa, mai alkhairi. Yau kowa ya shiga Maka ya san gari ne akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai ci gaba, akwai alkhairi. Ka duba irin dubunnan miliyoyin mutanen da suke halarta birnin Makka duk shekara, wanda a shekara ta wuce an ce a shekara, a tsawon shekara, sama da mutane miliyan 150 ne suka je suka yi umara. Baƙi duka da suke shiga Maka su je su yi umara a tsawon wata 12, wasu shigo da daddare su yi umara, wasu shigo da safe su yi umara, wasu yi da yamma. Kana gama ɗawafi wani na farawa, kana sakin ɗaki wani na kamawa, jirgi na sauka, jirgi na tashi, ana cika hotel, da ka saki hotel wani ya kama, da an soke tukunya ɗora girki. Na'am, haka Maka take kullum, awa 24 aiki take yi. Masallacin Maka awa 24, kwana 7, wata ɗaya, kwana 365 na shekara ɗin nan, kullum umara ake yi. Duk minti ɗaya wani ya gama, duk minti ɗaya wani ya shiga. To kaga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta yi tasiri. Shine addu'a ta biyu. Warzuquhum minas thamarati la'allahum yashkurun. Allah, kai musu arziki na 'ya'yan itace, kai musu arziki na wadata. To wannan wadata da Allah ya yi wa Maka da birnin gaba ɗaya da ƙasar gaba ɗaya, kowa ya gani da ido. Ga arzikin mai, ga arzikin kaji. Kaza a Saudiya saboda tsabar gaskiya ma ita take gasa kanta, ita take juya kanta. Shi bai sa akwai inji mai juya ba, yace saboda tsabar gaskiya a Saudiya zaka ga gasa kaza tana gasa kanta, tana juya kanta. So da aka shinkafa kaza da sauran kayan marmari ga sunan birjik. Kuma abin mamaki, duk abin da ka ɗaga na kayan marmari sai ka ga tambari a jikinsa na iya kwanakin da aka baka, in ya wuce ka aje musu abinsu. Ko haƙƙwai ma za ga yana ana rubuta masa expiring date a jikinsa. Wannan arziki da Allah ya wannan gari, da amana da Allah ya sa wa garin, da kuma aiko manzo da ya, sai kuma ce rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Allah, ka sa wannan gari su zama masu tsaye da sallah, masu kula da sallah, masu yin sallah. Duk wanda ya je Maka kam ya je ƙarshen sallah ai. Dan kowa ya zo gurin sallah kawai zaka ga ana yi, wani na idarwa, wani na tayarwa. Da an gama wata, lokaci na yi za a kira wata. Da ka tafi hotel, musamman in ɗakinka yana da ɗan nisa ko hotel ɗinku yana da nisa, da ka shiga ka zauna bakin gado sai ka ji an ce Allahu Akbar, sai ka yi alwala ka fito. Da ka fito ka zo ka ɗan zauna ka huta, sai ka ji an ƙara kiran sallah. Saboda haka a cikin sallah ake, kuma an gyara guraren sallah.
In ka ga yadda ake inganta masallatai, da yadda ake gina su, da yadda ake wato sa musu AC, duk girman masallaci a Saudiya za ga an cika shi da AC, an cika shi da kafet, an kawo firji firji an ajiye, an kawo ruwa ruwa an ajiye, an kawo lemo an ajiye. Yana karewa kuma wani ya ɗau nauyin, ana shanyewa yana ƙarowa, ana shanyewa yana ƙarowa. Haka harami awa 24 ɗin nan, kofin da zaka sha Zamzam daban, wanda wani zai sha daban. In mutum miliyan 1 za su sha Zamzam, an tanada musu kofi miliyan 1. Kuma an gaya maka in ka sha da kofi, ga inda za ka wurgar da shi, ga wurin ajewa, ga wanda aka sha, ga wanda ba a sha ba. Duk wanda ka sha to shikenan, dai ba kai za ka ƙara ba, to wannan kofin ya tashi daga aiki. Kowa da kofin sa yake sha. Wannan irin arziki da wadata. Sannan waj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane suna karkatuwa zuwa gare su. To kaga wannan, kowa yana sha'awa ya je Maka, ya je Madina. Ko nawa ka kashe ka je Maka, ko nawa ka kashe ka je Madina, baka jin kaya asara. Kuma duk wahalar da mutum ya sha aikin haji ko a umara, da an sauke shi a airport sai kawai ji sha'awar Maka, ina ma a sake komawa. Wannan daɗin garin addu'a ce duka da tasirin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi.